Wannan hanyar idan ka amfani da ita, za ka siya data kimanin 50 gig akan farashin ₦5,000. Kaga duk 1 gig akan farashin ₦100 kenan. Kawai a layinka na MTN ka danna *121#. So amma wannan abun offer ne, ba kowane layi ake ba ba. In ya baka, zaka shiga data for me kamar haka. Idan har za su baka wannan offer, zaka ga sun nuna maka adadin wanda za su iya ba layinka. So idan ka ga wannan 30 gig din na 5,000 shine wanda zaka shiga, amma ainihin shi ba 30 gig bane ba, 50 gig ne. So yanzu misali na danna shi, zan danna alamar activate. So daga can ƙarshe zaka ga 50 gig ne, amma anan za su sa maka 30 gig. So in ka shiga tun anan, zaka ga sun nuna cewa za su baka 20 gig monthly. So za kuma su ƙara maka wata 20 gig din, kaga 40 gig kenan. Sannan kuma daga ƙarshe za su baka 55 gig na YouTube, wanda in ka haɗa su sun kai 50 gig kenan. So in ka danna, zaka ga nuno maka cewa ya yi activation successfully. So za su baka 20 gig, sannan kuma za su baka 20 gig kyauta, sannan kuma akwai kimanin 10 gig ta YouTube, ita ma kyauta. In ka danna *14131*4# zaka ga balance ɗinka. So nan misali monthly gashi nan 21, saboda ina da ɗan wata ragowar data kaɗan da ta rage wadda ba ta fi 4 gig ba. So gashi nan, amma 20 gig ne. Nan ma ƙasa gashi nan 20,000 MB. So in na je next, za ku ga na YouTube ga sanan, su ma ina da ɗan wata wadda ta rage kaɗan. So shi ma 5 5 gig ne. So idan ka lissafa, za ka tashi da data kimanin 50 gig wadda za ta yi wata ɗaya ba ta expire ba a farashin ₦5,000, idan ka haɗa ta da ainihin data da aka saba siya ta *131#. Idan ka je wajen data plans ka zaɓa monthly, za ka ga cewa 20 gig ne kaɗai abin da za su baka akan farashin ₦5,000. So amma idan har za su baka wannan data offer din, za su baka 50 gig, kuma wata ɗaya za ta yi bata expire ba. Amma anan za ku ga gashi nan sun nuno cewa 5,000 kawai 20 gig ne kaɗai abin da za su bada.